Allah ce ka dinga martani da mafi kyau idan an maka maras kyau. Idan mutum ba shi da kirki ya maka rashin kirki, kai kos ɗinka za ka yi na kirki, da haka ake danne makircinsa. Kasan da yawa mutane wajen me da martani da mummuna ba su ankara, abun kai kuma kake nuna mutane kai waye. Wato in kai kirki, Alhaji Aliyu, in kai kirki, kirkin ba kama wadda kama kirkin ba ne, a kirkin hotonka yake fitarwa. Jama'a mun gane? So da kar ka ɗauka kirkin kama wani, wai kirkin shine mai moran kirkin, a'a halayenka ne. Wani ne ka bashi ɗanin mashin ɗinka ya je bai dawo da wuri ba, kana zuwa ka fara zazzare ido. To yanzu wannan ido da kake zarewa da maganganun da kake faɗa, kyamarar rayuwa tana ɗauka. Yanzu kana nuna halinka ne, kana nuna yanayinka ne. Idan ashar kake bankawa, kana nuna kai waye. Idan ka zan mai haƙuri, kana nuna kai waye. Saboda haka galibi lokacin da za ka ɗauki mataki, a lokacin kai waye yake fitowa. Akwai wadda ke bin mutanen anguwa ya gaya musu halayensa ne? Amma ai kowa an san halinsa. To yau da goben ka ke fitar da kai waye. Saboda haka aka ce ka dinga me da martani da mafi kyau in ka ji ba daɗi.